Wasu 'yan bindiga da ake kyautata zaton masu garkuwa da mutane ne sun yi ta'asa a jihar Bayelsa da ke yankin kudu maso kudu. 'Yan bindigar sun yi awon gaba da ƙarfi da yaji da wani alƙalin babbar kotun jiha a birnin Yenagoa. Rundunar 'yan sanda ta tabbatar da afkuwar lamarin, inda ta bayyana cewa tana ƙoƙarin ganin an cafke waɗanda suka aikata wannan ta'asa. Masu sauraro, kuna tare da Abbas Yakubu Yaura a wannan tasha ta Yaura TV. Wasu 'yan bindiga da ake zargin masu garkuwa da mutane ne sun sace wani alƙalin babbar kotun jiha a Bayelsa. 'Yan bindiga sun sace mai shari'a AG Omokoro ne a birnin Yenagoa, babban birnin jihar Bayelsa. Jaridar Daily Trust ta rahoto cewa an yi garkuwa da mai shari'a Omokoro, wanda ke zama alƙalin babbar kotun jiha ta bakwai, da ƙarfe 7:30 na yamma a ranar Asabar. An sace shi a gaban wani mashahurin gidan cin abinci da ke yankin Ekeki na birnin Yenagoa. Wasu shaidu sun bayyana cewa maharan, waɗanda suka saka baƙaƙen kaya, sun yi ƙoƙarin harbinsa amma ba su yi nasara ba. Daga nan sai suka tare shi da wata mota Hilux mai launin fari wanda ba ta da lambar rijista, suka kuma tafi da shi cikin ƙarfi da yaji. An kuma bar baƙar motar Toyota Prado da yake ciki a lokacin harin a wurin da lamarin ya faru. A cikin wani faifan bidiyo da ke yawo a kafafen sada zumunta, an ga yadda wadda aka sace ɗin ke ƙoƙarin ƙwacewa daga hannun waɗanda suka yi garkuwa da shi. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar, DSP Musa Muhammad, ya tabbatar da afkuwar lamarin. Sannan ya bayyana cewa rundunar ta tura tawagar ƙwararru da kuma jirage marasa matuƙa domin bin sawun maharan tare da kama su. Rundunar ta tura tawagar ƙwararru da jirage marasa matuƙa domin bin sawun maharan tare da cafke su, a cewar DSP Musa Muhammad. Wane ne alƙalin da aka sace? Alƙalin da aka sace, wanda ake yi wa kallon mutum mai kima a ɓangaren shari'a na jihar Bayelsa, an ce ya dawo ne daga wani taro kafin a farmake shi. Mai shari'a Omokoro, tsohon shugaban ƙungiyar lauyoyi ta Najeriya NBA a Yenagoa, ya riƙe muƙamai da dama a ɓangaren shari'a na jihar, kuma ya jagoranci shari'un manyan laifuka da dama a baya. A shekarar 2021 ya yanke wa wani mutum hukuncin ɗaurin shekaru 10 a gidan yari saboda lalata da kuma kashe wata yarinya 'yar shekara 5 a ƙauyen Akede da ke ƙaramar hukumar Sabama ta jihar. Sannan ya kuma taɓa jagorantar shari'un da suka shafi rigingimun zaɓe da dama a jihar a baya.